Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Kannywood. Kamar yadda kuke gani a bidiyon mu da ya gabata, wanda muka yi magana akan yadda Sayyada Sadiya Haruna ta kuɓuta daga hannun masu ƙoƙarin watsa mata acid a yayin da take kukan rashin ƙaninta, wanda sakamakon ya riga ta fitowa daga shago kuma ya turo mata saƙo akan cewa ta gudu. Ku biyo mu don ganin cewa an wayi gari da ƙanin nata ya kuɓuta, amma ita ba a ganta ba, ta yi ɓatan dabo. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, sannan kuma.
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan bawan Allah da kuke ji kuke gani sunansa Umar, shine ƙanin Sayyada Sadiya Haruna, wanda aka nema tun jiya misalin ƙarfe 8:30 har zuwa wayewar garin yau. To yanzu Allah ya bayyana mana shi, gashi za ku ji bayani daga bakinsa. Malam Umar, me ya faru da kai daga jiya zuwa wayewar garin yau?
To, jiya da dare sista na ta bar shago ƙarfe 7:43. Mu ƙarfe 8 muke tashiwa. Ta bani kuɗin mota. Ta ce mu hau mashin drop ya kai ni gida, ita za ta biya zuwa da siya abu. To daga nan sai na hau mashin, ina cikin tafiya sai na zo dab zuwa gidan Buhari nan gurin Zenith Bank, gurin Flamingo. Kawai sai na ga wani ya fito daga mota ja. Ya zo ya shiga cikin mashin ɗin ya nuna ma ID card, I'm a police officer. Ni dai na tabbata na ga ID card ɗin na polisawa ne, amma kuma mutum bayi da kaki. Sai na ce mishi, to yallaɓai, ni me damuwa na da kai? Na ta ma mai mashin ɗin ne ya laifi ya zo kama shi. Wai ashe ni suka zo kama. Sai daga nan muna cikin maganar nan kawai sai sana ta kira ni a waya ta ji ko na je gida lafiya. Kawai sai ya ce mu san ba zan ɗaga waya ba. Zan ɗaga waya kawai muka fara kokuwa da shi. Ni dai ba yawo nake ba gaskiya, ban san gurin sunan police station ɗin ba. Daga nan suka kai ni suka ɗau wani ɗan sanda, ba rubutu ba komai, daga maganin baki kawai aka wasu ɗan sanda ɗaya suka wuce da ni zuwa Bompai, wani police station.
Na mai typing ɗin ba.
Suka je suka tafi da ni Bompai wani police station. Ni kaina ban san Bompai ɗin a wani anguwa yake ba, saboda ba fita yawo nake ba ni maganin gaskiya. Daga nan sista na ta yi ta kira, ta yi ta kira, suka ƙi su bani na ɗaga waya. Daga ƙarshe na samu na warce waya a hannun ɗan sanda. Na ɗaga na cewa sista na, anti ki gudu. Sai daga ƙarshe suka kara samun nasarar ƙwace waya na hannuna duka, suka hana ni kiran waya. Suka ce na ba su haɗin kai, na kira anti na ta dawo, saboda case ne ba wani abu ba ne ba, wai ba kashe mutum ta yi ba, ba komai ba. Ni kuma na san cewa gar da niyan cutar da ita suke sanyi. To daga ƙarshe police in ya ga sun bi ni ta ƙarfi ba zan faɗa musu gaskiya ba, sai suka yi ta lallami wai na ba su haɗin kai, na kira sista na na ce musu akan cewa na yi wani laifi ne an kama ni, ta zo police station ta anse ni. Sai na ce musu, a yallaɓai, ni ba zan ba ku haɗin kai ba, ko kashe ni za ku yi a nan gurin ba zan taɓa barin sista na ta zo nan ba. To daga ƙarshe dai ban san ya aka yi aka yi ba, ba kiran waya ba komai, suka ajiye ni a cikin wani guri, wai reception ɗinsu ne komai, suka ajiye ni a ciki. Na kai kusan awa 3 a zaune a gurin nan. Ga sauro yana ta damina, ba kiran waya ba komai, ban san me yake tafiya ba. Suka zo suka kama ni kamar ƴan garkuwa, ba rubutu ba komai, ni hankali na bai kwanta da su ba. Duk da dai sun ajiye ni a cikin police station ɗin Bompai, amma ni hankali na bai kwanta ba. Daga ƙarshe dai sai kawai ga saurayin anti na ya dawo. Da ya fita da ni, suka ɗauke mu a mota, da shi saurayin antin nawa da ni, suka ɗauke mu a mota suka fitar da mu ƙarfe 4 da wasu 'yan mintuna na dare. Suka fitar da mu suka ajiye mu akan
Ba su gaya ma wani dalilin kama ka ba ko kuma wani laifi da kai ko kuma ka ga alamar fuskar wanda ka sani wanda yake complainer ne ko wani abu?
Na yi na yi in mata magana ta bani amsa, ta ƙi ta magana, sai kulle fuskar take, amma dai ni na gane ta. Wata ne dai suke rigima da ita a social media. Ya take da suna, ni na manta sunanta. Wata tana da abu a nan gurin haka, da ita ne suke rigima. To ita na gani a cikin motar nan, tabbas na ganta a cikin motar da aka ɗauke ni, aka wuce da ni. Daga nan dai ina gaya ma suka ɗauke ni suka kai ni suka ajiye mu akan titi ƙarfe 4n dare da wani abu. Muna checking da ni da saurayin yayan ta. Abin ya ban mamaki, wai ɗan sanda ne ya kama ta, ba statement ba komai, kuma ba a zo an yi belin ɗinta ba ya sake ta. Ni abin ya ta bani mamaki.
Anya ba su ajiye mu akan titin nan ma don wani abu ya cutar da mu ba. Amma duk da haka muka sa Allah a gaba muka riƙa tafiya. Da tun daga Bompai muka yi trekking har zuwa Darmanawa. Sai asuba ta yi tukuna muka iso gida. Daga nan sai Bestie ya dawo. Sai muka je gida. Muna zuwa gida sai na tambaye, na ga Bestie, ban ga anti na ba, hankali na gaba ɗaya tashi.
Wane ne Bestie? Wane ne Bestie? Mene alaƙar ta da shi? Me alaƙar ta da shi?
Bestie shine wannan yaron da na gansu. Bestie sun jima suna tare.
Ko wannan da yanku tare?
Shine.
To Bestie, shigo mu magana.
Shine.
Wa alaikum salam. Bestie, me ya faru daga jiya zuwa yau? Me alaƙar ka da Sayyada? Ko da ke na san mutanen ta duk sun san tsakaninku. Ina so ka faɗa me ya faru daga jiya zuwa yau.
To abin da ya faru dai in bari bayan dai ta yi bayanin abubuwan da suke faruwa a Instagram, jama'a kowa ya gani. Rabuwa ta da ita ta kashe a kan lokacin da suka yi waya da su 'yan sandan da suka riƙe Umar, suke cewa za su ba da Umar, za a ba da ita, amma a kan titi. To ni abun sai bani mamaki. Saboda da farko ni na hana ta zuwa. Abu na biyu kuma ni na sanar da ita me yake faruwa. Abu na uku kuma ni na ankarar da ita abin da zai je ya dawo. So amma ni ban taɓa ganin inda ɗan sanda ya ba da mutum ya karɓi mutum akan titi ba. Nai ne kar ta je, ta ce ita saboda Umar da kuma wannan bawan Allah saurayinta da ya shiga shi ba za ta iya ba, da wanda duk abin da yake faruwa ma ya faru. Ta bani wayoyinta guda biyu da jakanta da kaunta ɗinta. Na je na ajiye ta daidai bakin Ni'ima, sai ta ce in tafi. Saboda menene? Ni ma a wannan lokacin na shiga station har sau biyu na fita, amma daga baya nake jin labarin suna cewa wai za su kama ni. Wai za su kama ni, za su kama ni, na lalata musu aiki. So da na je na sauke ta, sai ta ce mun gwanda ta je, idan ta je duk yadda ake ciki ma, in dai ɗan sanda ne suka kama ta, to daga nan zuwa Monday ko ma menene za a neme mu kuma za a kira wayanta, da yake gaskiya komai ya ta sani. Sannan an kira wayanta sai mu je da abin da ya kamata sai a je a yi. To tunda muka rabu da ita, numban da ake waya da suke waya da su dama ta wayan Umar ne. To kuma Umar ya ba da, sun ba Umar wayarsa. Na zo gida na tadda Umar wajen ƙarfe 4, shi da wannan wanda suke taron, wato saurayinta. To bayan haka kuma sun tafi tare, ga Umar muna tare, duk hanyoyin da zan bi in tabbatar cewa na san inda take, gaskiya ba zan ce muku ga inda take ba. Me dalili? Station inda aka fara kiran mu na farko aka ce Umar na nan, da muka je ba Umar muka gani ba. Gaba ɗaya so ma aka yi aka kama mu, har aka kama mutum ɗaya daga cikin mu. Na fita na bar gurin. Jama'a, wannan shine kaɗai abin da na sani akan wannan zance.
To Umar, bari in dawo kanka. Daga lokacin da 'yan sanda suka ɗauke ka har zuwa wayewar gari da Allah ya bayyana mana kai, akwai wani abu da ya faru tsakaninka da su na cin mutunci ko duka ko wani abin da bai kamata ba?
Gaskiya ba su dake ni ba, amma sun zage ni. Akwai wani ɗan sanda da ya zage ni, ce mishi kar ya zagi iyayena. To daga ƙarshe dai sun nuna min, sun fara nuna min cewa za su nuna min ta ƙarfi in faɗi gaskiya ita sista na take. Sun ga cewa ko za su kashe ni ba zan faɗa mata gaskiya ba, sai suka bi ni ta, ba zan faɗa musu gaskiya ba, sai suka bi ni ta lallami. Amma shi ɗayan ɗan sandan ya nuna min ƙarfi a cikin mashin, har waya na sai da ya fasa. Waya na yanzu gaba ɗaya ma screen baya taɓuwa saboda rigimar da muka yi da shi. Wayan saboda ba ƙaramin waya ba ne ba, Android ne. Muna rigima da shi, ana kira nan ba zan ɗaga waya ba, zan ɗaga waya ba. A haka ya fasa min waya na. Yanzu haka waya na ba zai ko taɓuwa baya yi yanzu haka ya
To Umar, yanzu ina antinka take?
Ni kaina ban san da take ba. Tun jiya muna neman ta a waya, wayanta gashi yana nan basi. Duk inda za mu bi mu je mu same ta. Tun asuba muna ta yawo. Tun asuba muna ta yawo. Wallahi yanzu har ƙarfe nawa war haka muna ta neman ta ba mu same ta ba.
Bestie, kai Bestie, akwai inda kake zargin zaka ga bestinka?
To ni dai gaskiya tun da suka ce wai a ajiye ta a titi, a ɗauki Umar a titi. To kuma tun da na ajiye ta na fi awa 1 a laɓe, ni dai ban ga wani wannan ba. So da na ajiye ta cewa ta in tafi, saboda laɓewa suke a guri, ko da suka kira mu station muka je, a laɓewa suke, sun ga shigan mu. Saboda wannan abu ni abin ya bani mamaki. Ta kai ta kawo wai har da ɗan sanda za a iya yin aikata irin wannan abun. Wace ce ita za ta iya kamuwa mana? Ko invitation letter aka tura mata, babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Duk wanda hukuma take son gani sai ta gan shi. In ka ga bata gan shi ba, bata so ba ne ba. Ba wanda zai guje wa doka ko wata hukuma.
To a jiyan kun je police station ne da ita bestie, ko kuma kun je kun yi report ko wani abu mai kama da haka?
Eh, a jiya mun je zonal CID, CID department. Mun je mun yi shigar da korafi.
Nan Bompai kenan?
A'a.
Ina ne Ok, zone 1?
zone 1. Eh, CID department mun je mun shigar, mun samu 'yan sanda har da mofol mofol ma sun zo kan mu, ta musu bayanin duk abin da ya faru. So sai wanda muka samu babba a ɓangaren CID sai yake cewa hurumin su na nan ba kamar station ba ne, ba a kawo Ƙara direct irin wannan ana kawowa, amma sai an zo an yi rubutu, an kai ofis ɗin AIG, ya sa hannu, ya ba da dama a je a yi bincike akan wannan abun. Amma sai ba da namban shi, ya ce gobe da sassafe ma iya zuwa. So bayan fitanmu ne suke ta waya, suke ta waya, tana fargaba ko tana tsoron kar a cutar da su, shine ta ce gaskiya gwanda ta je, in ya so su sai a sako su. Tunda su 'yan sandan ba su buƙaci wai ta zo da safe ko ta kawo kanta, tunda ko lokacin da muka je gida, ai ta je gida tana ta waya da su, tana ce musu suna gida, suna gida, su zo su kama ta su sako su. Sai suka ce su ba su zo gida ba a wannan lokacin.
Na'am, to Allah ya bayyana ƴar uwarku. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Allah ya bayyana ta.
Najeriya, don Allah bi mana kadinmu. Mu a nan gurin bamu da kowa, mu kaɗai ne. Da Allah bi mana kadinmu. In gwamnati ta ga wannan abin, da Allah ta san matakin da za ta ɗauka. Ni dai ba abin da zan iya, kun gani nan yaro ne ni. Ba wanda na sani a nan gurin. Business na sa a gaba. Daga bani da kowa a nan gurin. Ni daga ni ita ne madogara ta. Dan Allah bi min kadina.
To amin, Allah ya bayyana ta.